Cikin sahabbai baka ce baka irin, kuma tana da wata larura wadda Allah ya ɗora mata. Ita ce wato duk sanda ta samu kanta akwai yanayin da yake shigarta, tana da abin da ke masa farfadiya. To in ta buge ta sai ta faɗi, ta wato abin nan, ta murginawa a cikin mutane, wani lokacin ma har ma sai al'aura ta dinga ɗan bayyana. To shi ne sai ta kai ƙarar wannan abin da ke damunta wurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya Rasulullah, ga abin da yake damuna, ina so ka yi min addu'a Allah ya warkar da ni in daina wannan farfadiya. Sai ce zan iya miki addu'a Allah ya raba ki da ita, in dai miki addu'a ba za ki ƙara yi ba. Ya ce amma ko zan baki zaɓi, ko dai wannan bala'i da Allah ya jarabe ki da shi, ko ki haƙura da shi, amma zan baki tabbacin in ki mutu ki aljanna ce, ko kuma ne miki addu'a ki warke, amma kuma waccan babu tabbas, sai abin da hali ya ce ya Rasulullahi, banni da shi, banni da cutata. Ta ce to amma abin da nake so, ina so ka yi min addu'a idan na yi in daina bayyana al'aurata. Sai ce to wannan zan miki. Yi mata addu'a, bata ƙara bayyana al'aurata sanda suke wannan larura ba, har Allah ya karɓe ta. Aljanna kuma ta tabbata gare ta. Wannan baiwar Allah sahabiya ce ta shugaba alaihi salatu wassalam, wadda malam yana kama kafa da ita a cikin Ma'arijul Wusuli ila Sahabir Rasuli, yake cewa bil mar'ati sauda'i dhati takashshufin fa khayyaraha al-mukhtaru fil bur'i was sabri. Ina kama kafa da wannan sahabiyar, wannan mata wadda mai larura takashufi, shugaba ya bata zaɓi tsakanin ko waraka ko kuma haƙura. Sahabiya ce. To a wannan munasaba, ‘yan uwana Muhammadawa, nake so ne wani taujihi muhimmi, ina so a saurare shi da kyau. Al'amura da muke ciki yanzu, wato na wannan ibtila'i da Allah ya jarrabe mu da shi, ga irin musiba da Allah ya ɗoro mana a cikin wannan ƙasa muke fama da ita. Kowa ya sani, bala'o'i sun kewaye mu, babu kwanciyar hankali, babu zaman lafiya, babu wadatar rayuwa, ana cikin matsaloli da matsaloli masu ƙarni. Kullum addu'a muke Allah ya yaye mana su. Ko? Kullum muna roƙon Allah ya yaye mana, Allah ya yaye mana. To amma kuma gashi ana can kalo wani bala'in da kuma ya fi duk waɗannan musibin ƙarni, ya fi su bala'i, ya fi su musiba, gashi ana can kalo su. Wani bala'i ne? Shine wato ƙoƙarin cusawa 'ya'yan musulmi zagin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Sahabban nan dai, kamar da kullum muke faɗa, su suka shigo da musulunci ƙasar mu. Duk wanda ya san musulunci, Allah ya bashi, ya san la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallama, to su ne kakanninsa a wannan alkhairi. Abin da suke mana kenan. Ko? Su suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ba shi ransu, suka ba shi dukiyarsu, suka ba shi rayuwarsu, suka ba shi dukkanin abin da Allah ya mallaka musu. Kololuwa abin da suka mallaka da shi ne ransu. Suka ba manzon Allah ransu har nasara ta tabbata, Allah ya ba da abin da ya bayar, wannan alkhairi ya tabbata. To sun cancanci ya zama irin sakai da zan yi musu kenan. Allah subhanahu wa ta'ala gaya mana yake, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirati wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Waɗanda duk suke son abin da yake na fahisha, mummunan alkaba'i da miyagun maganganu su dinga yaɗuwa tsakanin al'umma, Allah yake cewa azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansu. Fil ladhina amanu fa Allah yake faɗa. A duk waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ba magana ake ta sahabbai kawai ba, duk wanda ya imani da Allah, ko abokinka ne, Ko yaron gidanka ne, ko mai maka shara ne, ko direbanka ne, ko mai naka, in kana son mummunan alkaba'i ya dinga yaɗuwa tsakanin irinsu irinsu, in dai mumini na Allah, to Allah ya ce azaba mai raɗi tana tana jiranka. To yaya Allah zai ce baya son a dinga yaɗa mummuna a tsakanin karabitin muminai ma, sannan kuma wasu ce aikin su kuma yaɗa mummuna a tsakanin wanda su ne sarakunan muminan, sabon annabi? Yau a kira wannan a ci mutuncinsa, gobe a kira wannan a zaga, tun da kan sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda. Kada sai na Mu'awiya sai labari. Wanda abun mamakin Maulana Amirul Jeshi Shehu Nasiru Kabara, wato littafi, wato kasida yayi mai baiti 83. Kasidan nan baki ɗayanta wato tawassuli yake da sahabban manzon Allah. Kuma wani abin da yake bani tsoro, yake kuma bani mamaki, yayi kasida da dadewa suna cikin kasidunsa na farko farko, amma kuma bai ɗauko ta ya sake jawo hankalin mutane akan ta ba sai a ƙarshen rayuwarsa. Ƙarshen rayuwarsa yake ku kula da ita, ku kula da ita. Ma'arijul wusuli ila sahibi rasuli. Farkon abin da yake fara yake faɗa a cikin ta, tabarakta ya Allahu ya mudilla dhikri lakal hamdu wan ni'ma'u fi sirri wal jahri. Baitin da yake biyowa, tawassaltu bil muhtari fi kashfi kurbati alayhi salatu llahi fi muddati dahri. Na kama kafa da muhtaru sallallahu alaihi wasallam akan yayi dukkanin bakin ciki na. Bayan abin da ya na kama kafa da shi da Annabi sallama, sai me ce? Wa alin wa ashabin lahum wa tawabi. Ko wa alin wa ashabin lahum wa tawabi. Ina kama kafa da alayensa, ina kama kafa da ƴan ɗakinsa, ina kama kafa da sahabbansa. Wa tubba'i tubba'i rasuli madad dahari, ba ma ta tubba'i tubba'i, masu bin masu masu, duk ina kama kafa da su. Wanda a can ƙarshe, bayan duk ya gama kama kafa da su ɗaya bayan ɗaya sahabban nan, sai yake to kuma kunarin abin da yasa nake kama kafa ɗin shine, Ubangiji, abin da nake so kai min a cikin arzikinsu, sa'altuka, Ubangiji, ina roƙonka, ina maka magiya, illa ma qadaita hawaiji. Sa'altuka illa ma qadaita hawaiji wa man matta fil ashabi ya rabbi la tadri. Allah, ina kama kafa da sahabban nan baki ɗayansu da dukkanin wanda ya miƙu daga cikinsu. Allah, kar ka bani, kar ka bani Ubangiji, kar ka rabu da ni. Da su nake kama kafa, Allah, kar ka rabu da ni. Fa ya rabbi laysa alqasdu illa liqa'uhum ajal qasdi fi nahj rasulil ladhi nadri. Allah, ina gaya maka cewa ban da wani buri, ban da wata buƙata sai in ga cewa na haɗu da sahabbai akan irin manufarsu, inda ka karɓe su ni ma ka karɓe ni akan abin da suke akan sa, akan nahajin nan nasu wanda ka sani, kuma ka karɓe ni bi amnin wa iqanin wa tadminin hujjatin wa bil khair wal ihsani tahtimu yau. Abin da ya rufe da shi kenan. Sai ƙarshen rayuwarsa yake ɗora hankali, yake ja hankalin mutane, almajiransa, ku kama wannan, ku kama wannan, ku kama wannan. Kaga shi Allah ya nuna masa abin da za su biyo baya. To a ce yanzu da ranmu da lafiyarmu, abin da wannan bawan Allah ya ƙare rayuwarsa yana ɗura shi a cikin zukatan 'ya'yan musulmi, yana gina mutane a kansa. Yau kuma a waye gari wani ya zaburo ce shi kuma zai ƙare rayuwarsa a kan shi, ya rusa wannan abu, shi ya wargaza shi. 'Ya'yan musulmi a dinga taimaka, ana koya musu, ana koya musu. Aka san yadda manzon Allah yake cewa, addibu auladakum ala thalathin sani ko hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti, hubbi qira'atil qur'ani. Manzon Allah ce a tarbiyyanci 'ya'yan musulmi akan san manzon Allah, san yayan ɗakinsa, san karatun alqur'ani. Kuma ya zama a ce ɗaukan za a dinga tarbiyyar 'ya'yan musulmi akan ana koya musu tarbiyyar zagin sahabban annabi da cin mutuncinsu, da wanda suke wa sunnar aiki a Cikin sahabban an fi keɓanta waɗanda suke wa sunnar aiki, suke mata hidima da nasu da rayuwarsu. Sannan na bayan su wanda suka zo suka yi abin da ya zama a kansa aka gina musulunci. Imam al-Bukhari a ɗauko ka tafi da shi a rugurguza shi, sai a mutsike abin da hidimar da yawa addinin musulunci, wanda duk abin da aka yi musuluncin tun daga abin da ya shafi aƙida, islamu, imanu, ihsanu, duk da aka gina akan abin da shugaba ya bari da abin da aka gina mana yan bayan musulunci ke jingina a jiki, duk akan wannan Buharin suka jingina da yan uwansa, wanda ana share shi to duk musulunci an share shi baki ɗaya. Kuma ina gaya muku, babu wani abu a cikin lamarin na shi abu biyu. Abu na farko, ko abu ɗayan biyu ne ko biyun guda biyu. Abu na farko, kwaɗayi, neman abin duniya, a samu abin duniya ko mai zai faru ya faru. Na biyu kuma wato tosasshiyar basira, ɗamsul basira ce. Saboda duk waɗannan hadisan da ake kafa su a juya su, a birkita su, a zagi sahabban manzon Allah da su, duk mun karanta su a nan gurin. Dan Allah, akwai wanda ya tafi ta wurin abin wannan? Akwai wani musulmi da wani abu yake zo masa a cikin irin wannan abu? Sai a juya abu da gangan, zama ɗamsul basirati, abinda kowa yana ganin sa wadihan ka shamsu zahirati, sai a juya shi a mai da shi wani abu daban saboda an mai da kai mahaukaci. Ko ba ilimi bai kamata mutum ya zama haka ba. To abin da yake ganin wannan abu da yake a kansa, abubuwan da ake musanyawa, ni da nake sifanta su misalin kamar hufashi ne, kamar jemage ne. Jemage haka Allah ya kera shi, shi baya ganin haske. Allah bai idan sai ya haske ba. Yanzu jemage ba za ku gan shi nan ba sai rana ta faɗi da minti 3 zuwa minti 5, sai duhu ya fara shiga, sannan zai fara gani dishi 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 dishi. Duhu yana yi, haskensa yana ganin sai yana ƙara buɗewa. Haka Allah ya shi, haka Allah ya shi. Dan Allah jama'a, yanzu jemage da Allah bai kaddara masa ya gara hasken rana ba, sai zo ce da mu babu rana. Kuma in ya gaya mana mu mahaukata ne, sai mu ga tashi sai mai da shi. Laifin ba akan hasken rana yake ba, a kansa yake. Ba rana ce ta yi laifin da ta hana haske ba, shi ne laifin a kansa yake, shi ne baya ganin abin daidai. Amma masu hankali suna ganin abin daidai. Ya magana kenan. Saboda haka wannan amana ce. In za ka shekara miliyan kana zagi na, wallahi ba za ka laika ba. Za ka taɓa Allah ko za ka taɓa manzan Allah ko za ka taɓa bayan Allah, to sai ne magana. Sai na gaya mutane gaskiyar abin da Allah ya sanar da ni. Sai na gaya mutane gaskiyar abin da Allah ya fitar da ni. Amana ce. Kuma dukkanin mu ɗaukar amana tana kan wuyanmu. Duk limaman mu su ɗauki wannan amana, duk malaman mu su ɗauki wannan amana. A ta yi ƙoƙarin nusar da haɗarin da ke cikin kar mutum musulmi ya dai ɗansa ya shiga cikin wannan bala'i. Wannan bala'in da ake tsokanowa, wallahi idan musiba ta sauka, wallahi ta fi abin Kano, ta fi ƙarfin Najeriya. Aƙallan abin da zai faru gare mu in muka ƙyale muka bar su masu milkin da suka zara ido ake waɗannan abubuwan, saboda bai shafe su ba, bai taɓa abin da ya shafe su ba, to aƙallan abin da zai faru akan wannan shine Najeriya ta wargaje baki. Don wallahi ba a taɓa ɗaki, ba za a rusa ɗaki ya ragaya ta zauna ba. Wayannan mutanen Allah ba shi da kamar su. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya wannan annabi mai girma, Allah magana yake da shi kai tsaye, ce Allah ne maishinka, shi ne naka. Allah bai tsaya a nan ba, sai ce mai wa man ittaba'aka minal mu'minina, da kai da waɗanda suka bi ka na mu'minai, Allah ne maishinku, Allah ne maishinku. Yanzu wanda Allah ya ce Allah ne maishinsa, Su waɗanda Allah ya ce su ne tare da shi kuma shi ne maishinsu, waye a matakin farko a waɗanda suke tare da manzon Allah? Wane ne? Su waye? To yadda Allah ya ce shi ne maishin manzon Allah, haka ya ce shi ne maishin sabon manzon Allah. Saboda haka ni ina faɗar duk mu hutar da kanmu. Duk wanda yake ganin zai ja jiki ya zar ido ibada dama a abin da aka ga dama akan wannan, to Allah ya isar wa manzon Allah da sahabbansa. Allah ya ɗauki wannan yaƙin, ya ɗauka. Kuma babu yanda za a yi a ci gaba da yin wannan abin, a ɗaure masa gindin wannan abin a cikin hedikwatar musulunci irin Kano, a dinga wannan abubuwa. Yau a kama sunan wannan sabi a ci mutuncinsa, ko a kama sunan wannan sabi a ci mutuncinsa, a kama Imam Buhari a ce masa makari, duk abubuwan da ake yi, amma a ce a zure a ƙyale dan bai taɓa wani ko wani ko wani ko abu kaza ba. Tunda ba haka ba ne kawai abin da yake so, to Allah zai yi abin da shi kuma yake so. Allah zai abin da yake so. Allah ya yanke hanzarin kowa. Saboda haka ku ta faɗakarwa, a ɗauki wannan faɗakarwa a ta yi, kuma ran da Allah ya kawo maganin abin ta kowace hanya ya zo, ahlan wa sahlan marhaban, muna maraba da duk abin da Allah zai kawo. Abin da zan gaya muku kawai, addu'a biyu nake so ku dinga yi daga nan zuwa sati ɗaya, sati ɗaya talkar abinci sati ɗaya. Duk wanda yake taimakon wannan abin ke bashi goyon bayan, yake goyon bayan a dinga yin waɗannan abubuwa, da wanda wato ya yi taimakon, da wanda yake so ya dinga taimakon a ci gaba da irin waɗannan abubuwa. To duk wanda yake wannan abin, abin da nake so ko roƙa masa wurin Ubangiji, Allah ya zare albarka ga abin da ya mallaka.
Amin, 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 amin.
Duk abin da yake da shi, abin da duk yake da shi, in dukiya ce, in mulki ne, in shugabanci ne, in ilimi ne, in komai, albarkar da ke ci Allah ya ɗauke ta.
Amin, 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 Maulana, amin, amin.
Sannan kuma Allah ya sa masa baƙin jini da muni a cikin al'umma.
Amin, amin, amin.
Ya fi jaɓa muni a cikin al'umma.
Amin, amin.
Wanda duk yake taimakon wannan abin ko yake da niyyar taimaka wannan abin, in ya yi to Allah ya masa wannan abin. Amma kuma wanda yake in ya janye hannunsa ya daina, to ba mu sa shi a cikin addu'a ba. Amma duk wanda zai yake da niyyar taimakawa a yi wannan abu ko yake taimakon, Allah ya masa biyan nan. Ya zare albarka akan duk abin da yake cikinsa.
Amin da Rasulullahi, amin.
Ya zare albarka akan duk abin da yake cikinsa.
Amin da Rasulullahi, amin.
Abu na farko kenan. Ko kuma wato sannan kuma ya ƙara masa baƙin jini a tsakanin al'umma.
Amin da Amin, amin.
Wanda duk ke neman kar Allah ya bashi.
Amin, amin.
Ba za mu yadda a mai da Kano a zo a kafa mana cibiya ta koya zagin sabon annabi ba. Ba za mu yadda da wannan ba. Tare da dukkanin bambancin fahimta da muke da shi a addinance a ƙasar nan, muna da bambancin fahimta, amma tare da haka mun haɗu akan wannan, ba za mu yadda wani ya zo ya kafa mana cibiya ta koyawa 'ya'yan musulmi zagin sabon manzon Allah da cin mutuncin bayan Allah ba gaira ba dalili. Ba za mu yadda da wannan ba. Wannan jallaye ne. Allah ya maganta mana.